Bismillahirrahmanirrahim. Ganin ido kashi na 9. Ringin ɗaya zuwa na biyu ta ji muryar Aisha ta ɗaga sauti can ƙasa sosai ta ce, "Husi, lafiya kuwa ko wani abin da ya sake faruwa?" Cike da farin ciki ta ce, "Aunty Aisha, you breathe, congratulations." Daram haka ta ji ƙirjinta ya buga. Da sauri ta ce, "Are you serious?" Yes, Aunty Aisha, wallahi da gaske nake miki. Mommy ta yafe miki, ta ce you can come home anytime you want. And za ki iya magana da duk wanda kike so a cikin mu. Wasu hawayen farin ciki ta ji sun wanke mata fuska. Lokaci ɗaya ta shiga furta kalaman godiya zuwa ga Ubangiji mai girma. Husi, na'am Aunty Aisha. Me kike so? Faɗa mini duk duniyar nan me abin da kike so? Cikin jin wasu zafafan hawaye ta girgiza kanta tamkar tana a gabanta ta ce, "Ba komai anti. Abin da yake raina ba za ki iya cika mani shi ba, sai dai ina so ki taya ni da addu'a. Allah ya cika min burina." Amin Husi, insha Allahu zan taya ki da addu'a har burin naki ya cika. Kuma ko ya cika Husi, addu'ata tana tare da ku har ƙarshen rayuwata. Na gode Aunty Aisha, ina Baffa? Baffa ya yi bacci. Ya lectures? Alhamdulillah, lectures tana nan ana ta yin ta da zafinta. Amma gaskiya yanzu mun fi jin sauƙi saboda muna gida ba kamar da da muke hostel ba. Nan suka ɓata dare suna fira sai kusan 3 na dare agogon Najeriya sannan suka yi sallama. Yau tun asuba Bahrain ya masife ni akan dole sai na bi ta school ɗinsu na raka shi mun yi magana da malamin su da ke son ganina. Shi yasa na yi saurin kammala duk abin da nake, ƙarfe 7:30 muka fito muka je. Dama daga school ɗinsu zuwa gida ba mu da wani nisa sosai. Faɗa mani suka yi wai ana aika mana rahoton iyayen yara amma ba mu taɓa halarta ba, shi yasa aka ce sai ya zo da maga isansa. Dalilin kiran shi shine wai bayan sallar azumi da ke gabatowa idan Allah ya kai mu, Bahrain zai yi walima tare da sauran 'yan makarantarsu. Saboda haka akwai kuɗaɗen da za mu biya idan lokaci ya yi. Dama na san ya yi hizbi kusan 53, sai kuma kuɗin exam ɗin ƙare primary school zuwa JSS 1 da kuma kuɗin graduation. Godiya na yi musu cikin tsantsar farin ciki, na ce musu insha Allahu za mu biya komai da komai kafin lokaci ya yi. Daga nan na yi musu godiya na fito na nufi gidan Anty Labiba. Ina kan hanya na ci karo da Yaya Jafaru wanda ba zan ce ga daga inda ya fito ba. Da murmushi ya tarbe ni cike da natsuwarsa ya ce, "Binafa, an tashi lafiya?" Lafiya ƙalau Yaya Jafaru. Ina kwana? Lafiya lau, sai ina haka? Gidan aiki na zan tafi. Allah sarki, ni ma na dawo daga raka Farisa makaranta ne. Shiru muka yi na ɗan lokaci sannan daga ƙarshe ce, "Mu je na raka ki mana." Da sauri na girgiza kaina na ce, "A'a Yaya Jafaru, ka bar shi, na gode." Ranar sai kika ji muna ta darga da Shahid. Bai da kirki ko kaɗan, idan ba shi ba ina ruwansa da rayuwarku. Murmushi ne na ce, "La ba komai Yaya Jafaru, kada ma wannan ya dame ka. Dama idan ba a yi da kai ba, idan ba a yi da kai ai ba kowa kake ba. Sai an jima." To yayi, Allah ya tsare, sai kin dawo. Ina zuwa gidan yau na tarar da wani mutum zaune falon na Anty Labiba. Dukawa ne na har ƙasa na ce, "Ina kwana?" Ɗauke kai sai daga kallon wayar da yake ya ƙare mana kallo tsaf sannan ya amsa gaisuwar da na masa. Sai kuma ya sake cewa, "Wace ce ke?" Ƙara saukar da idanuna ne na ce, "Ni mai aikin Anty Labiba ce." Cike da zallar nuna mamaki a maganar ya maimaita ya ce, "Mai aiki?" Muryar Anty Labiba na ji tana shigowa falon tare da su Hanan shirye cikin uniform ɗinsu na Islamiyya. Ta ce, "Barista Binafa ce fa, mai aiki na wacce Adil ke yawan yin maganar ta." Oh Allah sarki, wannan ita ce Binafa? Da yake kin san ban taɓa ganin ta ba sai yau, sannin ki. Faɗowa Hanan yayi jikina cike da jin tsagwaron rigimar ta da ta saba ta ce, "Anty Binafa, tashi mu je makarantar mu." Miƙewa ne da sauri na nufi ciki janye da hannunta. Muna shiga na rungume ta ina shaƙar daddaɗin ƙamshinta na ce, "Wow my Hanan, ƙamshinki mai daɗi. Uniform wankakku kuma gashi an goge su sun yi kyau. Yau kin yi kyau. Kin ji gotawa? Amma ke ma kin san cewa ba zan iya zuwa makarantar ku ba, don Allah kada ki ci gaba da rigima. Ki je makaranta, kin ji ko? To za ki tsaya har na dawo?" Sosai ma.
Yi maza, direba na jiran ki, karki latti. Daga haka ta fice tana min bye bye yayin da ta bar Adil nan tsaye yana mai bina da kallo, wanda da alama akwai abin da yake so ya tambaye ni ko ya faɗa mini. Anti Binafa, amma dai kin taɓa yin makaranta ko? Dariya ce ta subuce min ba tare da na shirya ba, sannan na gyaɗa masa kaina na ce, eh, na taɓa yi mana. Aji nawa kike to? Kamar ajin da kake yanzu. JS1 kenan? Eh, wace school to? Dan jim yayi kaɗan jin amsar da na bashi, wanda a zato na zai sa kai ya wuce ne, amma sai na ji ya sake min wata tambayar da cewa, Anti Binafa, kin ga karatun da kika koya mini ranar? Wallahi Uncle Daniel ya ce na iya sosai. Haka ma a Islamiyya kullum yanzu ina cikin waɗanda suke saurin iya karatu saboda kina duba mini. Ina kan cire hijabi na kawai na ce, to ka ji daɗi? To ka ji daɗi. To ke Anti Binafa, duk ya aka kika iya komai da komai? Ta hanyar koya mana, kamar kai yanda kake yi. To ta yaya? Hannayena na saka na riƙe ƙuguna ina kallon sa na ce, ban sani ba Adil, ban sani ba na ce. Ka wuce kada kai latti. Na ƙarashe maganar ina mai yi masa nuni da ƙofa. Allah ya baki haƙuri. Banza ne masa tare da yin gaba na bar shi a nan. Zuwa gobe bai hana idan muka sake haɗuwa ya ci gaba da damuna da tambayoyin da har zai kai ga ƙure ni ba. A kicin na samu Anti Hajjo na gaishe ta, sannan na tambaye ta na ce, ashe Anti Hajjo, baban su Adil a gidan nan yake yau? Lissafi na ya ɓace wallahi, Allah ya sa kada anti ta ji haushin cewa na karya mata doka. Girgiza kanta tayi ta ce, a'a, ba a nan yake ba, ina ga tafiya Mama Tima ta shi yasa yake nan. Ɗauki ga kaya can ki wanke, in ji Anti Labiba. Ɗauka na yi na je na wanke mata na dawo da su, sannan na wuce wurin aikina. A ɓangaren Aisha kuwa, tun da Husaina ta kira ta ba su ƙara cikakken wata ɗaya a birnin London ba. Dama faɗuwa ce ta zo daidai da zama, domin auren ƙanwar Ahlan Firdausi saura kwanaki kaɗan, wanda bayan auren iyaka sati 2 zuwa 3 azumi. A Abuja suka sauka kamar yadda ta nemi alfarma, domin a Sokoto ainihin gidan auren nasu yake, sannan shi Ahlan ɗin ɗan Sokoto ne, har iyayensa a can suke zaune. Shine ta roƙi alfarmar akan ya bari su fara sauka a nan, in ya so daga baya sai ta taho idan bikin ya tashi. Sanin irin wahala da ƙuncin da ta shiga sai bai yi yunƙurin hana ta ba. Sai dai kuma ya ce mata ba zai je gidan nasu ba a yanzu, sai idan sun tashi komawa zai zo ya gaishe su. Abin da Momi ta yi har yau ya kasa mantawa, shi yasa yanzu ya ɗauki hanyar yin baya-baya da ita, kada shi ma laifin Aisha ya shafe sa. Direba ne ya zo ɗaukar ta tare da Humaida da kuma twins ɗinta. Tana haɗa ido da su ta wani fashe da kuka, da gudu ta je ta rungume su. Su ma kukan suke kamar yadda take yi, tamkar za ta ɗauke numfashi, ba ma kamar Husaina. Hannu Humaida ta miƙa ta janyo Baffa tana faɗin, "Come here, my boy. Tun kana baby gashi ka dawo babba." Mota Hassana ta nufa tana faɗin, "Please, everybody should hold these tires, please. Ku jira, idan muka koma gida sai ku ci gaba." Motar suka nufa ba tare da kowa ya tanka mata ba suka shige sai gida. Suna shiga gidan jiki na rawa ta faɗa jikin Momi Zaliha ta fashe da wani irin kuka tana faɗin, "Ki yafe mini Momi, don Allah ki yafe mini. I promise you ba zan ƙara yin abin da ba kya so ba." Taɓa baki ta yi Aisha na rungume a jikinta ta ce, "Ato mutum dai ya ga abin da zan iya. Ni ba kamar sauran iyaye ba ce, yaro bai isa ya ce zai taka ni ba. Ƙaryarsa wallahi, don har yanzu ban haifi wannan ɗan ba. Saboda haka sai ki kiyaye na gaba." Insha Allahu Momi, zan kiyaye. Zaunawa suka yi a tare, sannan ta janyo Baffa a jikinta ta rungume shi tana mai mishi murmushi tana faɗin, "A'a, ga mu yau ga mutanen London. Ina abbanka?" Cikin jin wani sanyin farin ciki Aisha ta karɓe zancen da cewa, "Abban shi ya wuce Sokoto Momi, sai dai idan ya dawo." To Allah ya kai shi lafiya, shi ma ai Hafiz ya kira ni ɗazun ya ce mini insha Allah satin nan mai zuwa zai dawo ya ganki. Allah sarki, Allah ya dawo da shi lafiya. Amin. Ina Salma? Salma tana can, na ce Ahlan ya wuce da ita kafin mu zo. Ta girma sosai, ina tsoro kada iyayenta su ce za su riƙe ta su yi mata aure. Miƙewa Momi tai tana faɗin, to idan sun riƙe ta ba sai ki samo wata ba, gari da yawa ai maye ba zai ci kansa ba. Ni ɗaukar mai aiki da kuma korarta a wurin tamkar saka riga da cirewa ne. Ku tashi mu je mu ci abinci, na san matafiya na jin yunwa.
Haka suka zauna suna ta cin abinci, faɗar irin farin cikin da Aisha ke ciki ma ɓata baki ne. Duk inda Momi ta saka ƙafa tana tare da ita a wannan ranar, hatta bacci ɗakin Momi ta yi shi tare da ita domin komai ya dawo mata sabo. Haka muka ci gaba da rayuwa, komai na tafiyar mana hankali daidai da matsayinmu, wanda shine silar farin cikinmu da walwalarmu. Yau azumi ya rage saura kwana 2. Ina kan mofin Anty Hajjo ta shigo ta miƙo mini leda tana faɗin ga kayan azumi na nan da aka kawo mini tare da an gani ana so. Kayan azumi da an gani ana so, me hakan yake nufi Anty Hajjo? Kallon sama da ƙasa ta yi mana kamar dai wancan lokacin sannan ta ce wai ni kam shekarunki nawa ne Binafa? Kai tsaye na ce 16 nake da kamar. To yanzu dan Allah so kike ki ce mana baki taɓa gani ko jin kaya see I love you I love ba? See I love ba da kayan azumi? Bakin gaskiya ta na ce da gaske nake Anty Hajjo. Gyaɗa kanta ta yi ta ce mini to amma kin san aure ai. Eh mun yi auren. Eh mun yi auren Anty Aisha a lokacin. Okay to kamar haka wanda yake so ya aure ni ne ya kawo mini kayan azumi da kuma kayan tsaida shi a matsayin wanda zan aura. An yi mana engagement kenan, daga haka har mu kai ga yin aure. Oh na fahimta yanzu. Allah ya sa alheri, amin. Aikina na je na ci gaba da yi, bayan na kammala ina shirin zuwa gida sai Anty Labiba ta dawo, dama yau ko da na zo ba ta nan ta fita aiki. Bayan mun yi mata sannu da zuwa ta kira ni waje ni da Anty Hajjo ta nuna mana kaya ta ce ga wannan kowa ya ɗauka ya kai gida, ke Binafa ga naki can, ke ma Hajjo ga wanda za ki ɗauka can. Godiya muka yi mata sosai sannan na fita har babban titi na samo mai napep muka dawo. Muka dawo gidan na ɗauka na kai gida cike da jin daɗi. Da muka duba kayan ashe gero ne tiya 10, shinkafa tiya 5, shuga tiya 1, dabino tiya 1, sai kayan ti wanda insha Allah idan muka lallaɓa zai ɗauke mu har ƙarshen azumi, sannan da kuɗi 10,000. Cikin nuna zallar farin ciki Ammi ta ce wallahi Binafa kar ki ji irin yadda zuciyata ta yi sanyi, mun gode wa Allah, mun gode wa wannan baiwar Allah. Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, ya raya mata yaranta ya kuma ƙara mata zaman lafiya da mijinta. Bari Ammi, wallahi ni ma daɗi ya hana ni ma yin magana. Anty Labiba mutum ce, Allah ya saka mata da alkhairi. Anty Bina ni dai bana son kunu, in dai kina so in yi azumi kada duka kamar yadda kika ce to ni ba zan sha kunu ba. Dariya muka yi ni da Ammi sannan ta ce kai dai da kunu kan Bahrain, kai dai da kunu Bahrain akwai tsatsaurar gaba sosai. Ƙyale shi Ammi, samun wuri ne kawai. Can da bai ga kayan ti ɗin ba ai dole ya sha ko baya so. Amina dariya ta janyo shi jikinta tana faɗin haba Binafa, autan nawa kike wa haka? Ya fi kusa sauke Alƙur'ani gashi kuma zai ƙare firamare ya je JS1. Ko don ƙoƙarin nan da ya nuna na ƙwazo, ai kya masa abin da yake so ba tare da ƙorafi ba. Haka ne kuma Ammi, amma dai hakan ba shine zai sa ya ce ba zai ci abin da yake gabansa ba. Nan muka yi ta fira muka ci abinci sannan Bahrain ya shirya ya wuce Islamiyya. Bayan na kammala sallar magariba ina zaune da littattafan Bahrain ina dubawa, Ammi ta zo ta tsaya a kaina tsawon lokaci ba tare da ta furta mini komai ba. Ammi kin yi shiru kina ta kallo na, da wata maganar ne? Jinjina kai ta yi ta ce Binafa kin ga dai tsawon shekarun da muka kwashe ina ta fama da ciwo. A hankali aka yi ta magani sai ciwo ya yi kamar ya tafi sai kuma ya dawo baya. Komai ya lalace mana. Duniya ta yi mana ƙunci da zafi. A hankali sai gashi kuma Allah cikin ikonsa ya sa na samu waraka wanda a yanzu insha Allahu ina fata da roƙon Ubangiji ya sa ƙarshen wahalar da zaki da ni kenan. To alhamdulillahi gashi cikin ikon Allah abubuwa suna ta sauƙaƙa a gare mu ba kamar can baya da muka baro ba a lokacin da kuma ba mu tsammata ba. To ni shawara ta a nan ita ce idan Ubangiji ya nuna mana bayan sallah lafiya, ya kamata ki koma Islamiyya. Karatun boko ba dole ba ne kuma ba addini ba ne. Abu ne mai kyau wanda yin sa yake da matuƙar amfani idan an samu dama da lokacin yin sa. Amma idan damar hakan bata samu ba sai a haƙura. Tunda har na samu sauƙi haka ya kamata ki haƙura da bokon tunda kin ga yanda rayuwar ke tafiyar da mu.
Sai ki koma Islamiyya, idan kin tafi kin gamo aikin ki kin dawo ƙarfe 2, ki duk abin da za ki yi ki gama, ƙarfe 3 ki wuce wurin neman ilimi. Domin shine gaba da komai kuma shine rayuwa, ko in ce shine abin da aka gina ɗan adam domin shi. Cike da jin daɗin maganar da ta zo min da ita na ce, insha Allahu yanda kika ce haka za a yi Ammi. Allah ya ƙara miki lafiya ya sa mu dace. Amin. To amma kuma Ammi, barin ki ke kaɗai wuni ɗaya zungur, haba. Kar ki damu da wannan. Ke da kike bari na tun ƙarfe 9 ko 11 na safe ki kai ƙarfe 2 ko ma fiye da haka. Me zai sa ki damu don kin fita neman ilimi? Yanzu ga maman Fakiha a kusa da ni, sannan kuma ga Jafaru da Hamza da ke yawan shigowa akai-akai, sun ɗauke ni uwa suna kulawa da ni, suna yawan shigowa muna fira da su, ba kamar Jafaru fira da su ba ma kamar Jafaru. Saboda haka kar ki damu, insha Allah lafiya za ki riƙa dawowa kina tarar da ni, babu abin da zai same ni. Shikenan Ammi, Allah ya nuna mana. Amin ya Allah. Tashi ki je, tashi ki jiƙa mana gero tun da yanzu, tashi ki jiƙa mana gero tun yanzu, kada a manta gobe a markaɗo shi da wuri a tace shi. Unguwar Gwaza, Gusau, Zamfara State, Nigeria. Babban gida ne mai yalwa wanda ke ɗauke da doguwar baranda tare da jerin ɗakuna. A gefen yamma manyan bayika ne guda biyu, yayin da gefen gabas ke ɗauke da babbar madafar abincin gidan baki ɗaya. Ƙasa ce turɓaya ke malale a farfajiyar gidan wacce ta yi fes sakamakon sharar da ta samu. Ko'ina ya yi zanen tsintsiya, ya yi kyau, ga wata iskar da ke kaɗawa tare da babban icen mangwaron da ke farfajiyar filin gidan. Kwance yake ya kishingiɗa da jikin bishiyar mangwaron tare da lumshe idanunsa, da alama bacci yake yi. Umma ce ta zo ta tsaya a kan shi cike da mamaki a fuskarta ta ce, Ashiru, Ashiru, kai Ashiru. Da sauri ya zabura yana mai share hawayen idanunsa ya kalle ta. Murya a sanyaye ya ce, na'am Umma. Haɓa Umma ta riƙe tana ƙara girmama wannan al'amari na Ashiru ta ce, au, wai kuka kake? Lallai Ashiru kai shikenan ba za ka taɓa haƙura ba kenan, sai ka ce ba musulmi ba. Bokiti Ayya ta ajiye daidai inda suke tsaye suna maganar, ita ma ta ce, ni wallahi tun da na yi tozali da su zuciyata ta cika da ta babar cewar anya waɗannan mutanen bil'adama ne kuwa? Sai gashi a dare ɗaya zargina ya tabbata, labarinsu ya zama tamkar an yi ruwa an ɗauke. Cike da jin wani irin zafi a ƙoƙon ransa ya kalli Ayya ya ce, ni dai don Allah Ayya ku daina irin waɗannan maganganun, wallahi ba na jin daɗin su sam. Binafa yarinya ce ƙarama, kuma ita take ɗauke da nauyin kula da mahaifiyarta da ƙannenta, sannan su ɗin mutane ne kamar kowa. Jinjina kai Ayya ta yi ta ce, to na ji. Yanzu sai ka faɗa mini ina suke. Ka tafi neman su an ce babu ma wasu masu kama da su da suka taɓa zama gidan, har su Fa'iza sun tafi, amma kuma dai maganar ɗaya ce, ba a san wasu masu kama da sunan ba. Wataƙila kuma sun koma garinsu tun da dai ka ce su kaɗai ne su uku ƙwallin ƙwal. Cikin nuna ɓacin rai Umma ta ce, ai sai ya zauna nan ya yi ta ɓata wa kansa lokaci tun da dai baya jin shawara, tun da ka kasa samun su ka haƙura mana. Ka tashi ka shirya ka wuce Kano yanda ka ɗebo ƙafar nan ba tare da neman izininsa ba, ka tashi ka shirya ka koma. Tun ranar da ka iso garin nan ya kira ni ya sanar mini cewa ba da izininsa ka taho ba. Saboda haka ka tashi ka koma, ka ji na faɗa maka. Abu tun ana na marmari har an dawo na ɓacin rai, haba. Tashi kawai ya ɗauke ledar da ke gabansa ya nufi ɗakinsa da ke ƙofar gida ya bar su Ayya don suna haloƙoƙo. Tun ranar da wayarsa ya lalace ya kai ta gyara aka ce gyaran ta kusan 30,000 ne. Hakan ya sa ya kira babban yayansa da ke Kano, Yaya Nura, akan cewa ya turo masa kuɗi wayarsa ta lalace. Shi kuma Yaya Nura sosai ya haushi da faɗa yana faɗin bai ga amfanin keke napep ɗin da ya saya masa ba. Tunda in dai lalura ta wuce 10,000 baya iya magance wa kansa ita ko kuma wani na cikin gidan, to ya tattara ya dawo kusa da shi ya shiga shago shi ma. Idan admission ɗin ya tashi daga can ya riƙa tafiya, dama tun da ya gama NCE yake zaune zaman jiran admission na zuwa jami'a. Ganin yana zaune a banza ya sa yayan nasa ya siya masa napep domin ya dogara da kansa kuma ya riƙa taimakawa iyayensu da 'yan Wasu lalurori na yau da kullum. Jin babansu da ma sauran mutanen gidan sun goya baya, hakan ya sa dolensa ya shirya yau. Washegarin daren da ya kira Binafa a waya bai ƙara shiga tashin hankali ba, sai da ya yi ta kiranta ba ta shiga, abu kamar wasa. Tun da ya tafi da ƙyar ya ga wucewar wata ɗaya lafiya, haka ya roƙi Yaya Nuran alfarma akan ya bar shi ya zo gida yana da uzuri. Tun da ya sauka Gusau ya dire jakarsa, ko minti ɗaya bai ƙara cikin gidan ba ya fita zuwa gidan su Binafa. Sai dai kuma bai san cewa allon ƙaddara ne zai juya da shi zuwa wani bigire ba bayan ya sauka a ƙofar gidan nasu. Haka ya dawo tamkar wani mutum mutumi, jin cewa wai babu ma wasu masu kama da wannan sunan a cikin gidan, tamkar wani mai taɓin hankali haka ya dinga ba su mai gadi yana neman kai masa duka. Haka ya ɗauki tsawon lokaci suna dragging, ƙarshe dole dole dai ya baiwa kansa magana ya juya ya koma gida da tunanin cewa wataƙila suna asibiti har yanzu ba a ba su sallama ba. Dama tun farko da za su tafi ya so ya bi su Sokoton, babansa da Umma suka ce ba su amince ba. Haka ya share kusan sati yana zarya gidansa, amma magana ɗaya ce dai cewa babu wasu mutane a gidan masu suna Binafa. Masu sauraro, mu haɗu a kashi na gaba.